Labaran barka da asuba.
To za a ji cewa hukumar EFCC ta sallami Sanata Tambuwal, inda ta gargaɗi jam'iyyar ADC akan siyasantar da shirin yaƙi da cin hanci da rashawa. Yayin da ya rage kwanaki 3 a koma rumfunan zaɓe a wasu majalisar dokoki a Kano, jam'iyyar ADC ta sanar da ƙauracewa zaɓen na ranar 16 ga watan Agusta. 'Yan majalisu a shawarar shigar da ƙudurin sanya kotun ɗaukaka ƙara ta zama kotu ta ƙarshe a shari'ar zaɓen gwamnoni a Najeriya. Hakika an tura dakarun tsaro na ƙasa zuwa birnin Washington yayin da magajiyar garin ta yi Allah wadai da matakin. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da safiya tare da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya a labaran na barka da asuba na wannan rana ta Laraba 19 ga watan Safar shekara 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 13 ga watan Agusta na shekarar 2025 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Tsohon gwamnan jihar Sokoto Aminu Tambuwal ya samu 'yanci daga hukumar EFCC bayan kwana ɗaya a tsare. Tambuwal, wanda yanzu sanata ne a majalisar dattawa, an tsare shi ne a ranar Litinin kan zargin fitar da kuɗaɗe daga gwamnati da suka kai naira biliyan 189 ba bisa ƙa'ida ba. Har yanzu hukumar EFCC ba ta yi tsokaci kan sakin nasa ba, amma majiyoyin kusa da shi sun tabbatar cewa ya koma gidansa da ke Abuja, inda yake karɓar baƙi daga fitattun 'yan siyasa. A wani ɓangaren kuma, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya zargi EFCC da nuna wa Tambuwal wariya saboda kasancewarsa cikin gamayyar adawa.
To hakan na zuwa ne yayin da hukumar EFCC da ke yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya ta Allah wadai da abin da ta kira suka daga jam'iyyar ADC akan yadda ake tafiyar da shari'o'i da kuma batutuwa da suka shafi zargin cin hanci da rashawa ga manyan 'yan siyasa. A wata sanarwa da ta fitar ga manema labarai, hukumar ta bayyana zargin ADC a matsayin abin mamaki da kuma rashin sanin ya kamata. Shugaban hukumar ta EFCC da ke yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya, Ola Olukoyede, ya zargi jam'iyyar adawar ta ADC da ƙoƙarin siyasantar da binciken rashawa da ake gudanarwa a ƙasar nan ta kowane ɓangare. Haka zalika, shugaban hukumar ta yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC, Ola Olukoyede, ya bayyana cewa binciken da hukumar EFCC ke gudanarwa ya shafi dukkanin jam'iyyun siyasa, yana mai misalta cewa ana gudanar da bincike akan gwamnoni da ministoci da kuma manyan jigajigan jam'iyya mai mulki.
Jam'iyyar ADC ta Kano ta bayyana cewa ba za ta shiga zaɓen cike gurbi na mazaɓar Shanono da Bagwai da za a gudanar ranar Asabar 16 ga watan Agusta ba. Shugaban ADC na Kano Musa Haruna Doguwa ya ce sun yanke wannan shawarar sakamakon abubuwan da suka faru a wasu zaɓuka na baya, waɗanda ya ce suna cike da tashin hankali da siyan ƙuri'u da kuma tafka maguɗi. Kujerar mazaɓar Shanono da Bagwai ta zama babu kowa bayan rasuwar ɗan majalisar APC Halilu Kundila a ranar 7 ga watan Afrilun bara kenan. Haka kuma INEC za ta kammala zaɓen mazaɓar Tsanya da Kunci wanda aka dakatar a ranar 3 ga watan Fabrairun 2024 bayan tashin hankali da kuma ɓarnatar da kayan zaɓe.
To a nan kuwa, wani ɗan majalisar wakilai Bayo Balogun ya bayyana cewa majalisar tana gabatar da wani ƙuduri domin shigarwa cikin gyaran kundin tsarin mulkin ƙasa na shekarar 1999 da aka yi wa gyaran fuska domin sanya kotun ɗaukaka ƙara ta zama ita ce mataki na ƙarshe wajen yanke hukunci akan ƙorafe-ƙorafen zaɓen gwamna a Najeriya. Balogun ɗin, wanda shine shugaban kwamitin majalisar wakilai akan hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta INEC, ya bayyana hakan ne a wata zantawa da 'yan jarida. A cewarsa dai ɗan majalisar, wannan doka za ta sa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta gudanar da zaɓe tun kafin watan Fabrairu domin baiwa kotun damar kammala shari'o'in bayan zaɓe kafin ƙarshen wa'adin gwamnonan. Idan har aka amince da ƙudurin, zai cire ikon kotun koli daga tsoma baki a shari'o'in ƙorafe-ƙorafen zaɓen gwamna a Najeriya.
Shugaban kwamitin majalisar dattawa kan sake duba kundin tsarin mulki a yankin kudu maso gabas, Sanata Peter Onyekachi Nwabonyi, Ya ba da shawarar yi wa kundin tsarin mulki garan bawul domin baiwa jihohi ikon kafawa da gudanar da ƙananan hukumominsu. Yayin da yake magana a cikin shirin safe na gidan talabijin na Arise, Nwaboyi ya ce tsarin da ake da shi yanzu yana haifar da rashin daidaito kuma yana jinkirta ci gaban ƙasa tun daga matakin farko na cikin al'umma. Ya nuna bambancin yawan ƙananan hukumomi a jihohi a matsayin abin da ke haifar da ƙorafe-ƙorafe, inda ya ce misali Kano na da fiye da ƙananan hukumomi 40, yayin da Bayelsa ke da takwas kawai, Ebonyi kuma ke da 13. Ya bayyana cewa akwai shawarwari 61 da aka gabatar domin ƙirƙirar sabbin jihohi daga sassa shida na ƙasar nan, amma ya ce ya dace a fara baiwa kudu maso gabas dama domin daidaita rabon jihohi.
To har yanzu dai a cikin labaran barka da asubar na wannan safiya, idan muka koma ɓangaren tsaro amma a wannan lokaci, inda ɗaruruwan mazauna garin Kirawa da ke can jihar Borno da Boko Haram ta raba da mahallansu yanzu haka suke tserewa zuwa ƙauyukan da ke wato da maƙwabtaka da ƙasar nan, wato ƙasar Kamaru, sun koka akan mawuyacin yanayin rayuwa da suke ciki, inda suke dawowa Najeriya da rana, sannan kuma idan dare ya su koma ƙasar Kamaru domin tabbatar da tsira da rayukansu saboda tsoron sake fuskantar hari daga 'yan bindiga. Tun bayan harin da aka kai na ranar Asabar da ta gabata wanda ya sa sojoji suka janye daga yankin, da dama daga cikin mutanen garin da an bayyana cewa sun bazu zuwa ƙauyukan kan iyaka da ƙasar Kamaru, suna kwana akan hanyoyi da masallatai, wasu kuma a cikin ajujuwa domin kaucewa hare-hare na cikin dare. Wani hakimi a yankin Kirawa, Abdulrahman Abubakar, wanda ya tabbatar da al'amarin, ya yi kira ga gwamnati akan ta gaggauta mai da al'ummar yankin tare da dawo da zaman lafiya a garin yadda ya kamata.
A wani labarin kuma, gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya yi kira da a ƙara tura jirage masu saukar ungulu da sauran na'urorin yaƙi ta sama domin raunana ƙarfin ƙungiyoyin 'yan ta'adda na Boko Haram da ISWAP a yankin tafkin Chadi da dajin Sambisa da yankin Timbuktu da kuma sauran tsaunukan Mandara. Gwamna Zulum ya yi wannan kiran ne lokacin da ya karɓi babban hafsar rundunar sojin sama Air Marshal Hassan Bala Abubakar a gidan gwamnati da ke Maiduguri a jiya. Ya yaba da ƙoƙarin rundunar sojin sama wajen yaƙi da rashin tsaro a jihar da bayar da tallafin tsaro ta sama ga sojojin ƙasa da kuma taimakon jin kai ga mutanen da suka rasa matsuguni. Gwamnan ya kuma amince da tura jirage marasa matuƙa da sauran na'urori a jihar da yankin, tare da tabbatar da cewa za a samar da dukkanin goyon bayan da ake buƙata domin ganin rundunar ta samu nasara.
To nan gaba a cikin labaran za a ji makomar ɗan wasa Grealish na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Amma kafin nan, fuskantar fusatar jama'a na ƙara yawaita kan yadda aka yi wa wata fasinja mace a jirgin kamfanin Ibom Air. Ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya NBA dai da kuma ƙungiyoyin farar hula har ma da wasu jigajigan 'yan siyasa na sukar kamfanin jirgin sama bisa abin da suka kira rashin kulawa da saba doka da kuma cin zarafin ɗan adam har ma da tauye martaba wadda abin ya shafa. Fasinjar da Comfort ta zama batun muhawara a faɗin ƙasar nan tun bayan wani bidiyo da ya yaɗu sosai a kafafen sada zumunta wanda ya nuna yadda ake tilasta mata fita daga cikin jirgin na Ibom Air a ranar Lahadin da ta gabata. A wata sanarwa da ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa NBA ta fitar, ta bayyana cewa matakin da kamfanin ya ɗauka, ciki har da sanyawa matar mai suna Comfort, aka bayyana cewa aka sanya ta dole ta fita daga cikin jirgin sama da kuma sanya mata haramcin hawa jirgin har abada, babban cin zarafi ne da kuma take doka har ma da tauye haƙƙinta a matsayinta na 'yar adam.
Ana sauraron labaran barka da asuba kai tsaye daga nan mita 93.1 a rediyo tashar Hausa Zalla a daga mu.
Dakta Shekarau ɗan baiwa, kanan mu ba rabo da gwani ba samun kamar sa shine fama.
A madadin dandazon masoya magoya bayan mai girma Sanata Dr. Malam Ibrahim Shekarau, tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon ministan ilimi na tarayya.
Abba ka cika gwarzo.
Komai ake buƙata kayi.
Jina yabo da godiya ga gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf mai tausayi da jin kan al'umma wanda yake gudanar da ayyuka managarta a lungu da sako na jihar Kano. Cikin ayyukan da gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya gudanar, akwai ayyukan da hukumar bincike da adana muhimman bayanai ta binciko masa. Babu shakka gwamna Abba Kabir Yusuf ya cika gwarzo domin dukkanin matsalolin da hukumar bincike da adana muhimman bayanai ta kai masa ya magance su, wanda suka haɗar da matsalar hanya, ruwan sha, asibiti, makarantu da kuma taimakon al'umma akan matsaloli daban-daban. A saboda haka hukumar bisa jagorancin Darakta Janar Gimbiya Nana Asma'u Jibrin take kira ga al'ummar jihar Kano daga ƙananan hukumomi 44 da su riƙa sanar da hukumar matsaloli, musamman ma matsalolin da ke buƙatar ɗaukar mataki na gaggawa. Allah mun gode da samun gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf a wannan lokaci domin ya fidda Kanawa kunya. Wannan saƙo ne daga hukumar bincike da adana muhimman bayanai ta gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Darakta Janar ta hukumar Gimbiya Nana Asma'u Jibrin.
Abba ka cika gwarzo. Komai ake buƙata kayi.
Masu magana kan ce duk Juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta, ba don komai ba sai dan adade ana yi sai gaskiya, shakka babu. A bisa wannan dalili muke sanar da ku ma'aikatan gwamnati maza da mata da ma'aikatan ma'aikatu masu zaman kansu da 'yan kasuwa manya da matsakaita da ƙanana da sauran jama'a masu sha'awar siyan fili don ginawa ko sayan gidaje don masu neman zaman haya ko yin kasuwanci ko kuma don yin sadakatu jariya. Muna yi muku albishir da gabatar muku da 'yan halak masu halarci ga kuma amana da yin kyakkyawar rangwame a kasuwancinsu, wato kamfanin hada-hadar gidaje, gina su da cinikayyar filaye da kuma fasaha wanda aka fi sani da Masala Homes and Development Limited. Domin tabbatar da wannan batu don samun wannan tagomashin alkhairi da huce takaicin rayuwa, sai ku kasance a ofishin kamfanin Masala Homes and Development Limited da ke 3 Hadiza House kan titin Zaria, daura da Ummi Plaza a jihar Kanon Dabo, Nigeria. Masala Homes and Development Limited, amintattu a harkar filaye da gidaje.
A duk wayewar gari, hada-hada na ninkawa kuma mu'amalar kuɗi na ƙara yawaita, amma samun tabbas da biyan buƙata kan zama ƙalubale.
Haba, ya za a yi a ce kuɗin nan ba su tafi ba? Sake gwadawa.
Ga Zain POS ya zo da mafita amintacciya, sahihin sauƙi a duk al'amuran aikawa da cire kuɗi ko saye da sayarwa cikin kiftawar ido da kwanciyar hankali ko da naira ɗaya ce tak. Zain POS fasaha ce daga Beta Stack, kamfanin 'yan ƙasa domin gina 'yan ƙasa da manufar ƙarfafa ƙananan 'yan kasuwa ta yadda za su kauce wa takaici, fargaba da asara ɗungurungum a kowace gaba. Shi yasa Zain POS ya ɗara sauran rahusa a kowane ma'auni, ba caji, ba tsauri, ba lauje cikin naɗi. Zain POS sabon abin dogaro mai inganta dogaro da kai. Ku tuntuɓe mu yanzu a ginin sabuwar kasuwar Civic Center, Block 5B, shago mai lamba 2, ko a kira 081 2200 2290 da 08065304410, ko a duba shafin www.zainpos.ng. Zain POS, ba jira ba jimami.
Madalla mai sauraro, barkamu da dawa. Kada ka sha'afa, kana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye ta kanan mita 93.1 a rediyo a zangon FM. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare, inda sojojin tsaron ƙasa na Amurka sun fara bayyana a titunan birnin Washington DC kwana guda bayan da shugaban ƙasar Donald Trump ya tura su zuwa birnin tare da ɗaukar ragamar ayyukan rundunar 'yan sandan birnin, yana mai cewa laifuka suna karuwa ba tare da iyaka ba. An hango motocin yaƙi masu salke a cibiyoyin biranen da wuraren yawon buɗe ido a babban birnin Amurka a daren Talata. Jami'ai sun ce ana sa ran a tura sojoji 800 tare da jami'an tsaro na tarayya 500. Magajiyar garin Washington DC Muriel Bowser, wacce 'yar jam'iyyar Democrat ce, ta musanta cewa laifuka sun zarce misali a birnin ta, tana mai bayyana tura sojojin a matsayin yunkurin mulkin danniya.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a fayyana harkokin kasuwanci ta cikin labaran na Barka da Asuba, gwamnatin wato shugaban ma'aikata na jihar Cross River Dr. Innocent Etang ya tabbatar da aiwatar da umarnin gwamna Bassey Otu na biyan mafi ƙarancin albashi ga ma'aikatan jihar zuwa naira 70,000. Ya bayyana cewa gwamnatin jihar ta Cross River ta tabbatar da aiwatar da wannan tsari ne bisa yarjejeniyar da gwamna Otu ya cimma da ƙungiyoyin kwadago a jihar ta Cross River. Etang, shugaban ma'aikata a can jihar, ya bayyana hakan a jiya bayan ƙaddamar da bikin ranar ma'aikatan gwamnati ta jihar da ake ci gaba da gudanarwa.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton ta amince da ɗaukar ɗan wasan gefe na Manchester City Jack Grealish a matsayin aro domin kakar wasa ta 2025 zuwa 2026. Ɗan wasan ɗan shekara 29 ɗin an cire shi daga jerin 'yan wasan da suka tafi gasar ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na duniya a Amurka, alamar cewa Guardiola baya son ci gaba da amfani da shi.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana mai kamar ta yau din 13 ga watan Agusta na shekarar 2010 aka zaɓi Adebiyi Adewoge Ade wato Adesida na biyu a matsayin Deji of Akure na jihar Ondo. Har ila yau kuma a rana irin ta yau din 13 ga watan Agusta na shekarar 2002 majalisar wakilai ta zartas da wani kuduri na baiwa shugaba Olusegun Obasanjo wa'adin mako 2 ya murabus ko kuma a tsige shi daga kan shugabancin ƙasar na. Haka kuma a rana irin ta yau 13 ga watan Agusta a shekarar 1960 Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya ta samu 'yancin kai a hukumance daga ƙasar Faransa. Tun mai sauraro, labaran na barka da asuba kenan a wannan safiya, amma kafin mai sallama ga Binta da maimacin kanunsu.
Sannan farko an cewar hukumar EFCC ta sallami Sanata Tambuwal, inda ta gargaɗi jam'iyyar ADC kan siyasantar da shirin yaƙi da cin hanci da rashawa. Yayin da ya rage kwanaki 3 a koma rumfunan zaɓe a wasu mazaɓen majalisar dokoki a Kano, jam'iyyar ADC ta sanar da ƙauracewa zaɓen na ranar 16 ga watan Agusta. 'Yan majalisu sun ba da shawarar shigar da ƙudurin sanya kotun ɗaukaka ƙara ta zama kotun ƙarshe a shari'ar zaɓen gwamnoni. Daga ƙetare kuwa, an tura dakarun tsaron ƙasa a Washington DC yayin da magajiyar garin ta yi Allah wadai da matakin.
Fuska ita ke sayar da riga. Fuska ita ke sayar da riga, kar magana kenan a wannan rana ta Laraba. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM, Abdulrahman Balaraba Isa ne tsara labaran kamar yadda aka ji. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulan muke cewa ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.